Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Uwar gidan nan da ake zarginta da banka wa mijinta wuta tare da amaryarsa ta gurfana a gaban kotun magistrate har ma an aike da ita gidan gyaran hali. Wani alaramma da ake zarginsa da yi wa wata budurwa kulumboto har ya ƙwace mata waya ya gurfana a gaban kotun shari'ar musulunci. Shi ma wani matashi da aka same shi da yankan wata matar aure kuma ya ƙwace mata jaka da waya ya fuskanci zaman gidan gyaran hali. Hukumar tsaro ta farin kaya ta kori jami'an sa kai guda biyar daga aiki bisa zargin rashin da'a, karya ka'idojin aiki da kuma rashin biyayya. Waɗannan har ma da ƙarin wasu labarai da rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai duba ne akan yadda rashin tarbiyya ke ƙara tsananta, yara na ƙara yawa a cikin harkokin daba da ɗabi'u marasa kyau. Wanda a kullum zaka ji malamai da iyaye suna ta kira tare da jan hankalin al'umma akan a lura da tarbiyyar yara da sanya ido a kansu. Hakan ne ma yasa ita ma gwamnatin jihar Kano ta ce tana aikin samar da hanyoyi daban-daban ciki har da na dokokin da za su daƙile tare da kawo ƙarshen matsalolin matasa ɓata gari masu faɗace-faɗacen daba. Kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya ne ya bayyana hakan a yau jim kaɗan bayan kammala shirin Barka da Hantsi.
Daga cikin kuma abubuwan da waɗanda muke aiki da su, wato ƙungiyoyi masu zaman kansu a wannan tsarin, suna nan suna ƙoƙarin samar da bill wanda za su gabatar gaban majalisa, wanda zai ba da dama da cewa shi irin wannan tsarin na harkar daba ya zama shi ma wani laifi wanda ba za a iya ba da belinsa ba, ta yadda idan aka kama mutum, 'yan siyasa da suke zuwa suke ɗaurewa irin wannan tsarin gindi, sun zo neman belin irin waɗannan yaran ba za a ba su beli ba. Ya zama kenan an yi categorizing nasa a matsayin capital offense shi ma wannan, yadda kamar irin laifuka kamar irin su fashi da makami, kisa, irin waɗannan laifuffukan waɗanda suke aka yi categorizing nasu a matsayin manyan laifuka ba a ba da belinsu, to shi ma wannan ya zama ba a ba da belinsa, domin ɗaya daga cikin matsalolin da jami'an tsaro suke fuskanta akwai wannan batu na in sun kama irin yaran da suke irin wannan abubuwan, 'yan siyasa suna damun su wajen sai sun ba da su beli. To kaga idan aka ɗauko duk wannan rukunin, shi sa muka ce multidimensional, ta kowace fuska aka shigo za a yi ƙoƙari a ga an daƙile abin nan. Ana ƙoƙarin amfani da damar waɗanda suke ciki suka tuba a taimaki rayuwarsu, can kuma ana ƙoƙarin yadda za a yi waɗanda ba su shiga ba a daƙile su, waɗanda kuma suke assasa wutar abin ko suke ƙoƙarin bawa abin goyon baya, su kuma a ga yadda za a yi doka ta yi aiki a kansu.
To da fatan iyaye za a ci gaba da sanya idanu akan yara, aka ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka. A nan kuma hukumar tsaro ta NSCDC reshen jihar Kano ce ta kori jami'an sa kai guda biyar daga aiki bisa zargin rashin da'a, karya ka'idojin aiki da kuma rashin biyayya ga dokokin hukumar. Kwamandan hukumar Muhammad Hassan Agalama shine ya tabbatar da korar jami'an bayan an same su da laifukan da suka saba manufofi da kuma ka'idojin hukumar. Hukumar ta kuma ce ta ƙwace duk wasu kayan aiki, katunan shaida da kayan sakawa na jami'an da aka kora, tare da umartar dukkanin shugabannin ofisoshinta da kada su sake su amince da su. SC Ibrahim Idris Abdullahi shine jami'in hulɗa da jama'a na rundunar ta NSCDC, ya bayyana yadda abin ya kasance da ma hukuncin da suka ɗauka.
A wannan runduna tamu a nan jihar Kano ta sami waɗansu jami'ai namu waɗanda suke tallafa mana wajen gudanar da aiki, waɗanda ake kira volunteer staff, da saɓa ƙa'idojin gudanar da aiki, da yin aiki ba yadda ya kamata ba, da saɓa ƙa'idar gudanar da aiki, da kuma rashin nuna ƙwarewa wajen gudanar da aiki ɗin, da ma rashin ɗa'a yayin da suke gudanar da wannan aiki nasu. Kuma tuni mai girma kwamandan, wato kwamandan Muhammad Hassan Aglama IION, ya bayar da umarnin cewa a sallame su daga aiki bisa rashin ɗa'a da kuma saɓa ƙa'idojin gudanar da aiki da yanda aikin ya kamata a gudanar da shi bisa doka. Ba su yi aikin yanda ya kamata bisa waɗannan ƙa'idoji ba. Tattare da haka ne mai girma kwamandan ya amince domin a sallame su daga aiki, tun da dama a tallafa mana suke yi wajen gudanar da aiki, waɗanda muke kira supporting staff ko kuma volunteer staff. Waɗanda abin ya shafa su biyar ne: akwai Yakubu Mubarak Yusuf.
Na biyu akwai Ismail Muhammad, akwai Adamu Auwalu, Abdulrazak Sulaiman, sai kuma Ahmad Sarki. Kamar yadda na ce, an same su ne bisa tafiyar da aiki bayan da ka'idar aiki ta tanadar ba, da rashin nuna ƙwarewa wajen gudanar da aiki da kuma wuce gona da iri ɗin ma.
Su ma waɗanda ake zargin sun magantu.
Abin da zan ce, alhamdulillahi, mun gode wa Allah. Laifi mun riga mun yi laifi, mun sa kaya na agro da property kamar inda wannan runduna ta Civil Defense ta Kano Command ta umarce mu da mu daina sawa, kuma mun ji daɗi, alhamdulillahi. Insha Allahu ba za a ƙara samun mu da wannan kuskure ba, alfarman manzo Allah, insha Allahu daga wannan takau.
Ina ba sauran 'yan uwa da abokanan aiki shawara, duk dokar da aka kafa to ya kamata su yi ƙoƙari su bi ta, su kare ta, kuma su yi abin da ya kamata.
Hukumar ta kuma jaddada cewa ba za ta lamunci duk wani hali da za ta ɓata mata suna ba, tare da gargaɗin cewa duk wanda aka kama da irin wannan laifi zai fuskanci hukuncin da ya dace. Da fatan Allah ya raba mu da mummunan kaddara. Idan muka leƙa kotu kuwa, can daga kotun magistrate mai lamba 22 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Sarki Ibrahim aka gurfanar da Maryam Usman bisa kunshin tuhume-tuhumen samar da mummunan rauni da kuma kisan kai. Mai gabatar da kara barista Fatima Ahmad Tijjani ta shaida wa kotu cewar sabuwar takardar tuhuma ce, ta kuma buƙaci a ba da dama a karanto mata. Kotun kuma ta amince ta sanya jami'inta wato Sadam Idris Abdullahi da ya karanto, kuma bayan karantowar sai aka tsaya cak. Hakan ya sa lauyar gwamnati ta buƙaci a ba da wata rana domin jiran shawarwarin gwamnati. Kotun kuma ta amince ta sanya ranar 30 ga watan nan da muke ciki domin sake gabatar da ita. Kotun ta kuma umarci a tsare ta a gidan gyaran hali. Shi kuma jami'in gidan gyaran halin Ɗahiru Yunusa ya kai ta gadirin ɗin kotu. Tun da fari dai an zarge ta da watsawa kishiyarta wato amarya fetur tare da kunna mata wuta yayin da suke cikin ɗaki da mijinta da kuma 'ya'yanta biyu, inda mijin da amaryan da yaran biyu suka saɓule, har ma ɗaya daga cikin yaran nasu ya rasu, kuma dama agola ta zo da su gidan. Sabon mijin nata sati 2 da tarewarta a gidan mijin. Wannan lamari dai ya faru ne a Jar Kuka da ke karamar hukumar Kumbotso. Bayan fitowa daga kotun kuma wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da ɗan uwan amaryan.
An kira ni a cewar ga abin da yake faruwa da kanwata, kishiyarta, abokiyar zamanta, kishiyarta mai suna Maryam ta sa mata fetur da yaranta guda biyu, ta sa musu wuta a cikin ɗaki, da kuma mijinta mai suna Saminu suna kwance a cikin ɗaki. Sabanin magana ne haɗa su tsakanin su, saboda ba mu tabbatar da ke abin da ke faruwa dai, amma dai sabanin magana domin a ran da abin ya faru ta kira ni cewar ga abin da ke faruwa, ta zo gida take gaya min cewar ga abin da ke faruwa tsakanin su da abokiyar zamanta. Shi nake gaya mata cewar to tunda ba ta sanar da mijinta ba, ga kuɗin mota, ta yi haƙuri ta koma ɗakin mijinta. To bayan ta koma ɗakin mijinta kuma a ranar abin ke faruwa da daddare, misalin ƙarfe 3, daga 11 zuwa ƙarfe 3 abin ke faruwa, suka kira mu.
Ita ma matar da aka ƙona wato Firdausu Musa ta yi mana ƙarin bayani.
Ni ce wacce kishiyata ta ƙona ni tare da yarana. Abin da ya faru, ta yi niyan za ta dake ni da muciya. Ta je ta buɗe min ɗaki, za ta shiga ta dake ni da muciya, sai tana ta zazzagi na, sai na ga ba zan iya ba. Sai da na ga ba zan iya ba sai na mata shiru, sai na baro mata gida. Ni ba abin da ya haɗa mu da kwata-kwata kwana na 12. Ta zo za ta daken, sai na baro mata gidan, na goyo yarana na taho. Daman kan na taho ta hankaɗe min wannan yaron ƙaramin wanda ya rasu. Sai na kira mijin, sai na gaya mai, na ce gashi matarka za ta dake ni, ban san da niyyar da za ta dake ni ba, amma na baro mata gidan. Amma kaga ba zan je gida ba tunda auren nan ba wani daɗewa aka yi da shi ba, ka zo ka same ni gidan ƙanwa. Shine sai bai zo ba. Da bai zo ba shikenan har na kwana a gidan ƙanwata, gari ya waye na je na sami yayana, na gaya masa gashi gashi, na bashi lambar mai gidan na, wayan shi a kashe, bai kira ba kuma bai zo ba. To da bai kira bai zo ba shikenan sai na je na ce na sami yayana, sai na gaya mai, na ce gaskiya ni tunda bai zo ba na kwana na wuni ba zan zauna zaman yaji ba, bari eh sai na koma gidan mijin na, sai ya ban kuɗin mota sai na koma. Da na koma bayan ya dawo 11 ya zo ya same ni, sai na gaya mai gashi gashi za ta dake ni, amma na bar mata gidan sabida ba zan zauna in kula ta mai tsari ba tunda ni ba an daɗewa na a gidan nan ba. To shine yayi kiranta, yayi kira na, yayi mana nasiha, ta koma ɗaki, mu ma mun koma ɗaki, kaga an tafi he da safe he da safe. To shine ashe ita da abin da ta shirya nan ta zo ta zuba mana fetur ta taga ta kunna ashana.
Wutan nan take ta rufe min yara, mu ma ta rufe ƙofar ma da za ka wuce.
Ta rufe ƙofar ita da kanta.
Eh, ta ja ƙofar ta rufe ba. Ba sai mun fito ba. To nan mijin sai ya taso a guje yana gefen gado, ya zo ya buɗe ƙofan ya fito, sai na bi shi ne. Shine na zo na kama ihu a waje a kawo min ɗauki.
To da fatan Allah ya kyauta, Allah kuma ya ba su lafiya ya tashi kafaɗu. Su kuma waɗanda suka aikata wannan laifi da fatan za a rinƙa musu abu daidai da abin da suka aikata. Nan kuma wani Alaramma da ake zargin sa da yi wa wata budurwa kulumboto har ya ƙwace mata waya ya gurfana a gaban kotun shari'ar musulunci. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wani.
Matashin mai suna Abdulrahuf Dahuru ya gurfana a gaban kotun shari'a musulunci mai lamba 1 da ke zaman ta Ƙofar Kudu ƙarƙashin jagorancin alkali Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini. Bisa kushe tuhume zamba cikin aminci da kuma cuta, bayan karanto masa ya musanta, kotun kuma ta sanya shi a hannun beli ta kuma sanya ranar 5 ga wannan watan domin ya yi rantsuwa sakamakon rashin shaida. Ana zargin Abdulrahuf da tare Fatima Inuwa Yusuf, inda ya tambaye ta ina ne unguwar Tudun Wuzurci, ko bayan ta faɗa masa sai ya ce da ita an yi mata asiri a gashinta, ya kuma ce zai bata wasu addu'o'i, daga nan kuma ya karɓe mata wayarta ta kimanin kuɗi naira 120,000. A wani labarin kuma, daga kotun majistare mai lamba 22 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Sarki Ibrahim aka gurfanar da Ja'afar Musa Gidan Kaji da ke unguwar Sheka bisa kushe tumar samar da munin rauni. Lawyer gwamnati mai gabatar da ƙara, Barista Fatima Ahmad Tijjani, ita ce ta gabatar da shi, ko bayan karanto masa ya amsa laifinsa nan take. Kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 11 ga watan 6 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi. Jami'in gidan gyaran hali kuma Baba Ma'azu shine mika shi ga birnin alkali. An dai same shi da tare Bilkisu Abdulkarim Ahmad a Sheka ƙarshen kwalta, inda ya yanke ta da wuka a wuyanta kuma ya karɓe mata wayarta da kuma wasu kayayyaki na kimanin kuɗi naira 71,500. Bayan fitowa da kotu, filin Inda Ranka ya zanta da Bilkisu Abdulkarim Ahmad, inda ta yi ƙarin bayanin abin da ya faru.
Wallahi wata rana yau sati 2 kenan. Na zo zan tafi gida daga nan Sheka zuwa Darmanawa. Akwai wata makaranta Hassan Gwarzo ta baya ana bal haka. Ina cikin tafiya da wajen bayan magariba haka, sai kwatsam sai na ji an riƙe min jaka ta baya. Kamun in ankara sai na ji an samu wuƙa a baya a wuyana. Na saki jakar sai ya ja wuyan ya yanki wuyan sai ya gudu. Dama akwai wasu 'yan almajirai haka a ɗan baya, to dalilin haka ne saboda kar ya tsaya ce ba ni a ji jayayyan sai maza ya samu wannan wukar. To yana karɓa sai ya gudu, sai na ce wa almajiran ku zo kun ga ya dan Allah ya karɓa min jaka, kamun ka ce mai jini ya yanke yana ta zuba. Su ma suka tashi aka bi shi ba a same shi ba, ni kuma aka ɗebe ni aka kai ni aka yi treatment ɗina ga yarinya a baya. Ya kwaci jakata da akwai wayata da kayan hulunan da doguwar riga.
To Allah ya kyauta, na gaida babana. Shin wai mai sauraro kuna da masaniyar cewa maman jaki ya fi na kowane dabba inganci da amfani a jikin ɗan adam, hatta fa na saniya? Na san da yawa dai ba su sani ba. To a gyara zama ga Zainab Sabi'u Gabari za ta fayyace mana ni'imomin da ke tattare da shi.
Madarar jaki ta ja hankalin masana kimiyya saboda sinadaranta na gina jiki sun fi kama da na madarar ɗan adam fiye da madarar wasu dabbobi da yawa. Tana ɗauke da lactose mai yawa, tana da ƙarancin kitse idan aka kwatanta da madarar saniya, sannan tana ƙunshe da adadi mai kyau na bitamin C. Waɗannan siffofi sun sa masu bincike suka yi nazari kan yiwuwar amfani da ita ga wasu mutane da ke da matsalar jure wasu sinadaran furotin da ake samu a madarar saniya. Haka kuma, madarar jaki tana da mahimmanci a tarihi, domin akwai bayanai da ke nuna cewa an yi amfani da ita a tsofaffin al'ummomi da kuma wasu sassan Turai a matsayin abinci ga yara da kuma mutanen da ke murmurewa daga rashin lafiya. Duk da irin waɗannan halaye na musamman, madarar jaki ba ta da yawa saboda jakuna suna samar da madara kaɗan ne kawai. Wannan ya sa take da wuyar samu kuma ta fi madarar saniya tsada sosai.
To kun dai ji, da fatan daga yanzu za a rinka haɗawa ana sirkawa domin samun ingantaccen lafiya. Idan muka tsallaka ga fanninmu na neman taimako kuwa, mun samu takardar neman taimakon wata baiwar Allah da take neman kuɗi za a yi mata aiki a asibitin koyarwa na Aminu Kano, naira 2,884,000. Haka zalika mun samu takardar neman taimakon wata baiwar Allah tana fama da ciwon zuciya da hanta, ta ce tana neman kuɗi naira 30,000 da za ta siya magani, da fatan duka za a taimaka musu baki ɗaya.
Duka-duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki, Yusuf Ali Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Nasir Salisu Zango. Halima Muhammad Galadima ta sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakor nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya.